Aiki ne babba wanda sai taimakon Allah ne zai zo ya sa mu zama aiwatar da wannan aiki ɗin. Kuma na gode Allah, na zamna na yi sakataren gwamnati wa Ibrahim Gaidam shekara 4, na yi permanent secretary da shi shekara 8, na zo na yi sakataren gwamnati da Mai Mala Buni shekara 7. To in ka duba, ina nan a cikin wannan aikin na governor's office da na aikin gwamnati daga baki ɗaya. Wannan gwagwarmaya ko da kowa wani da ala ina ciki aka zo aka yi mana tare da su. Kuma na koyi abubuwa da yawa a gurinsu. Kowanne akwai area da ya zamna ya shahara. Mai Mala babban dan siyasa ne wanda yake da national outlook, har ya yi national party chairman na APC. Ya zo ya zauna ya yi siyasa sosai, kuma har yanzu ba a barinsa. To saboda haka mutum ne jajirtacce ta wannan hanyar siyasa. Ko da ban koyi duk gabaki ɗaya ba dai, akwai abubuwa da yawa da na koya a tare da shi lokacin da ke tare shi a sakataren gwamnati. Haka shi ma Ibrahim Gaidam, shi ma jajirtacce ne a siyasa. Ya je ya zauna ya yi abubuwa da yawa wanda kuma shi ma da tsakaninmu da shi, shi ma amana, na koyi abubuwa da yawa as permanent secretary ta gurin shi, ta wajen fannin aiki, ta wajen da kuma as sakataren gwamnati. To abubuwa da yawa ne wanda na shiga makarantar su su guda biyu gabaki ɗaya. Kuma na fata wannan abin da na koya gurin zan zamna na yi amfani da shi lokacin da Allah ya bani mulki. Na ƙarshe, wanda ba su amince ba, na kiransu shi siyasar nan APC gida ɗaya ce dama, mulki kuma mutum ɗaya ne zai yi, ba zai zama duk kowa da kowa zai yi mulkin Yobe a lokaci guda ɗaya ba. Ina kiransu su zama haɗa kan tare da su, kamar mu zo mu bar lokacin da za a zo a ringa shiga ana cewa firamare an zo, wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan, an sa mutanen mu a cikin wahala. To ina kiransu su zo mu haɗa kanmu da su. Gwamnatin nan tumbin giwa ce. Wani mutum zai iya zama ya samu matsayi a cikin gwamnati da magoyansa su sama, kuma haka wa'yansu su ɗinsu su ma za su iya samun appointment da lokaci a cikin federal government, don duk gaba ɗaya APC ɗin family ɗaya ce. So ina calling ɗinsu da magoyan bayan su mu zo mu haɗa kanmu tare da su, mu ga cewa gwamnatin Yobe nan ta shiga, mun fara aiki a dunkule wuri ɗaya. Mu haɗa kanmu gaba ɗaya lokacin da muka zo muka fara aiki, mu ga cewa da su ɗin mu haɗa kai da kowa. Su ma suna da area ɗin da Allah ya ba su basira. Za mu yi amfani da basiran da Allah ya ba su, mu haɗa kanmu da su, mu ma mu har mu ga cewa Yobe nan ta ci gaba. A gurin kuma ma'aikaci aiki, ni dama gurin da na ƙware a aiki ko kuma karatu na raya karkara ne. Shi ne na karanta tun 1994, 96, 1984 zuwa 86 a ABU. Na zama nake da masters ina a raya karkara. Wannan ne ƙarfin da muke yi, kuma da shi ne amfani da shi, da sanin da nake amfani da shi, muka ba da shawarwari wa gwamnatin da muka yi aiki tare da shi da tare da su, muka zauna muka raya karkara. To zan haɓɓaɗa wannan ƙarfen ne. Sauran kuma abubuwan da za a fara aiki, lokacin da muka gama duk abubuwan da na campaign, za mu fitar da agenda ɗinmu. Kowane guri abin da ya cancanta a yi musu, za mu yi musu bayani. Na farko na wanda suka zo, su ma wanda suke takara ɗin, alhamdulillah yanzu guda uku ne suka saura. Da su shida ne, guda uku sun sauka. Da da farko kaga mai girma Senator Ahmed Lawan ya fara nema. Lokacin da aka zo aka ce an kawo shi guri na, aka ba mu zone ɗin aka bani, da farko shi ya fara yi mubaya'a, kuma muna gode mishi da wannan mubaya'an da ya fara na farko. Shi shugaba ne, kuma muna fatan za mu azuna tare da shi da magoyan bayansa mu ci gaba. Na biyu bayansa sai Lawan Koloma ya zo ya bari, shi ma muka zo tare da shi har da gwamna, muka zo aka yi rally a Damaturu, muka je muka yi. Na uku kuma sai former Inspector General Police Alkali ya bari. To yau kuma alhamdulillahi shi ma Senator Bomai ya bari. To wanda suka bari guda uku ɗin, da shi Kashim Tumsa, da shi kuma Injiniya Mai Hajja, da Bashir Sharif, muna kiransu su zo mu haɗu su kamar yadda su suka sauran suka bari, su ma su bari, mu haɗa kanmu gaba ki ɗaya kamar yadda wayancan wanda aka fara tare da su Su zo su bari abin da suka bari, su ba mu haɗa kanmu da su, mu ga cewa wannan gwamnati ba mu da wata state ɗin da tafi Yobe. Duk gaba ki ɗaya rarrabuwan kai ba zai ja mu ko ina ba. Mu haɗa kanmu gaba ki ɗaya da su, mu bi shugabanni ka abin da shugabanni suka zo suka fitar da party suka fitar, kamar yadda suka fitar da ni na takara, su ma su haɗa kanmu da su zo su haɗa kai da ni, mu zo mu ga cewa Yobe ta ci gaba inda shi His Excellency Mai Mala Buni zai bari. Mu kuma mu da su gaba ki ɗaya mu haɗa kai mu ga cewa mun yi ɗauki wannan nauyin da Allah ya bamu, mu ci gaba da cewa Yobe ɗin ta ci gaba.